Tambayar farko yana tambaya ne ga wai za abin nan cewa shin yana daga cikin zafin addini dan kawai mutum ya ajiye gemu sai a ce ya zama mai zafin addini, ko in ya rage wandonsa bai ja kasa ba sai a ce ya zama mai zafin addini? Wannan baya cikin zafin addini. Wannan haka ake son kowane musulmi ma ya zama, ya zanto ya bar gemu, ya zanto kuma tufafinsa ba su ja kasa ba. A yadda aka shar'anta mana shine kar tufafi yayi kasa da idan sawu. Haka yake daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan tufafin namiji da yake da kasa da idan sawu, to za a yi masa azaba gwargwadon abin da ya sauka kasa da idan sawu din. Wannan hadisai ga sunan cikin Bukhari. In ko bayan ya yi kasa da idan sawu har ya kai matsayin mutum yana jan sa a kasa, to manzon Allah ya ce mai irin wannan Allah ba zai dube shi ba ranar tashin kiyama. Allah ya tsare ku. Mu duba Umar dan Khattab da kansa. Umar dan Khattab da kansa bayan an soke shi da wuka, yana tsakanin mutuwa da rayuwa, cikin waɗanda suka zo duba shi sai ga wani daga cikin su wandansa yayi kasa da idan sawu. Yace haba samari, ja tufafinka yayi sama, shine yafi tabbatar da tsaftar tufafinka kuma shi yafi jawo maka yardan Ubangiji. A lokacin yana dab da mutuwa amma bai ƙyale an saba sunnar Manzon Allah ba wajen tufafi. Kun gane da kyau ko? Amma waɗansu wanda ba su fahimta ba sai su ce ai Abubakar ya zo ya ja tufafinsa a ƙasa, amma manzon Allah ya ce ai ba komai tunda baka cikin masu girman kai. Kaga duk wanda ka ji ya faɗi wannan maganar bai ma san hadisin ba, kuma kila ma bai taɓa karanta shi ba. Jiya ana faɗa a titi shi ma ya karanta. Amma idan ya duba hadisin cikin Bukhari, mai Abubakar ya ce cewa inna ahada shiqqai izari yastarhi illa an ata'ahada. Ɗaya daga cikin ɓangarorin tufafi na yastarhi yana zamewa. Kaga shi ya zame da kansa kenan, ba Abubakar ya ja shi kasa ba. Yana zamewa ba da niyya ba, illa ana ta'ahada har sai na sake bin sa na dawo da shi inda yake. Hakan da na yi ina da laifi? Ma'ana tsaya yayin da ya zame kafin in dawo da shi ya zama na yi laifi? Sai manzon Allah ce an talasta min man yajruhu khuyala, ai kai baka cikin wanda yake ja da girman kai ya Abubakar. Kaga hadisin ba Abubakar ne ya saki tufafin ba, tufafin ya faɗo. Sannan da tufafin ya faɗo Abubakar bai bar shi ba. Tare da haka daidai faɗo wanda ya kafin ya mayar sai da ya nemi tabbas daga wajen Annabi ya yi laifi ko bai ba. Annabi ce kai baka cikin masu yi da girman kai. To kai mai haɗa ka da wannan hadisin kai kuma? Kai tela ka je ya auna ka, aka yi ta jan tef din sai da aka je har kasa, ka ce ya isa. Kai da Abubakar kun zama ɗaya kenan. To amma saboda son zuciya sai ka ji malami yana faɗin wannan. Saboda haka riko da addini dai ba shine zafin addini ba. Kowa so ake zo mai kishin addini, ma'aikaci da ɗan kasuwa da soja da ɗan sanda musulmi, kowa ya rinka jin shi musulmi ne na wakiltar musulunci. Lokacin sallah yayi ka tashi kai kayanka. In an zo amana a samu kafi kowa amana. In ana zancen banza ko baka ci. Da an ce me yasa kai baka shiga abin da mutane suke kai, suka ce addini na ne ya hana ni. Sai ka jawo addinin ka kima. Amma waya ce a ko dan su suna nan duk saurayin da ya riko da addini sai a ce ya fi zafin addini, ya fi zafin addini, ka zafafa. Wannan kuskure ne. Wannan abin da mutum yake izgili ne fa ga addinin kansa. To ya kake so a yi? Waɗansu sun yi zafin kiɗa su kwana suna garaya, baka ce sun fiye zafin kiɗa ba. Waɗansu sun yi zafin caca su kwana suna caca, baka ce sun yi zafin caca ba. Waɗansu sun yi zafin shan giya su kwana a gidan giya suna shan barasa, baka ce sun yi zafin wannan ba. Sai saurayi ya riƙe addini ya ce bai saurari kaɗe kaɗe ba da wake wake ba, sai kira'a, sai tafsiri, sai hadisi, sai ka ce ya matsa kansa. To duk mai wannan yayi ƙoƙarin ya tuba, mummunar kalma ce wanda bai dace a samu musulmi na faɗin ta. Ya haƙuri ka rubuto. Yace kwanakin baya kayi magana akan du'a'u ibada da du'a'u mas'ala, muna son ƙarin bayani. Ƙarin bayani ya yi mun riga mun gama turan nan, ba na jin akwai bayanin da wucin nan. Gurgudan hali yanzu ko na ce zan yi ba zan iya maimaita abin da na faɗa ba. Saboda haka wanda yake jin abin nan sai ya nemi kafin ɗin ransa. Abin da ake nufi da du'a mas'ala shine roko, abin da ake nufi da du'a ibada shine ibada kamar zikiri. Kana yin abin ba ka roki komai ba sai dai dan girmama Ubangiji, kamar tasbihi da sauransu. Wannan kuma ya ce an karbo daga Ja'far, Abdullahi bin Ja'far, cewa lokacin da labarin mutuwar Ja'far bin Abi Talib ya zo ga Annabi, Annabi ya ce isna'u li ali Ja'far ta'aman fa innahum qad atahum ma yushghiluhum. Wannan hadisi ne sahihi, haka ne, amma ba shi ke nuna zaman kwana 3 a yi ta'aziyya ba, ba kuma shi ke nuna zaman kwana 7 da sadakar 7 da sadakar 40 ba.
Dan su waɗanda suke yin wannan yanzu a halin yanzu, idan an yi mutuwa ne ake zuwa gidan mamacin a cinye abinci. Manzon Allah kuma ta a dafa musu abinci a aika musu, don yanzu suna cikin halin da ba za su iya yin girki ba saboda labarin mutuwa da ta zo musu na mai gidan. To wannan shine sunna, aikawa da mai gidan abinci. Amma attajiran mu da za su zo su zauna su shimfiɗa tabarma dan a rinka ba su sadaka shanu da buhunan shinkafa, wannan ai bid'a suka yi. Wa ya hana su cin abinci? Dukkan wanda ya ba su sadaka ma ai ba ta yi ba. Wallahi dukkan wani mai arziki ka ɗauke sadaka ka bashi, wallahi tallahi ba ta yi ba. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Kuma shi bai halatta ya karɓa ba, in ya ci ba ya ci haram. Kana da kuɗi kawai sai wani mai kuɗi dan wanka ya aiko maka da buhunan shinkafa da buhunan sukari ka karɓa, haramun ne in ka ci. Ana aiko ma, zo ka raba masu gadin ƙofar gidanka, su ne talakawa, su suke buƙata. Amma kai dai ka ci kanka tabbatar ka ci haramun. Wannan yake cewa idan ya zanto cewa gabatar da wani abu na dangin kayan abinci ko wani abu da ke nuna farin ciki da Kirsimat laifi ne, to yaya wato ainihin a mutum zai idan matarsa ta zanto ita ahlul kitab ce? Zai ba ta, ai zai taimaka mata kan abinci da sha na yau da gobe, amma ba zai taimaka mata ba kan addinin ta. Wannan hadisi ya ce akwai wani hadisi manzon Allah ya ce mutum mai tafiya shi ɗaya shedan ne, matafiya guda biyu shedanu biyu, in sun kai uku to sannan suka zama ayari. Me ya matsayin wannan hadisi? Hadisi na sahihi. Nasin sa al-hisan warrakibani shaytanani wa thalathatu rakbun. Abinda hadisin ke nunawa karhancin mu da ya tafiya shi kadai, sai dai ka samu abokin tafiya. Idan ka je tafiya ka samu masu tafiya da yawa, to ka fita daga ciki. Ka shiga mota, to wannan ka shiga cikin group kenan, kun zama raka. Amma mutum ya su nawa ne a ciki? A'a, su mu zai fa abin da cikin Sahihi Muslim. Da haka shi an baka dama, idan kaga tsuguna ya fi maka tsuguna, in kaga dama, in kaga yi a tsaye ne ya fi maka kuma ka yi a tsaye. Akwai lokacin da in ka tsuguna zaka bata tufafinka, yi a tsaye shi ne yafi. Akwai lokacin da in ka yi a tsaye kuma zaka bata tufafinka, to sai ka tsuguna. Amma wani ya zo ya ce wai yi a tsaye ɗin nan ya zama haramun, to wannan ba duk wanda ya faɗi wannan to ya faɗi abin da ba da dalili a kai. Waya za a koyar da kurma musulunci? Da zancen bebanci za a yi masa har ya fahimta. Ba akwai wanda zai kware wajen yi masa zance ba, kuma har ake cinikayya da shi, sai kalmar shahada ta gagara. Wai wani malami ya ce duk wanda ya koyi wani abu na ibada a cikin kasa, to wai ko ya aiki da shi baya da lada, sai ya je wajen malami. To wannan ba gaskiya ya faɗa ba. Abinda dai ake cewa shine shi yana daga cikin albarkar ilimi ka je wurin malami kai tsaye, kar ka dogara da littafi kai kadai ko ƙasar kai kadai. Yana daga cikin albarkar ilimi ka je wurin malami. Amma ka ce idan mutum ya ji wata fatawa a ƙasar ko a talabijin ko a rediyo haramun ne ya aiki da ita sai ya je wajen malami, wannan kuskure. Duk wanda ya faɗi wannan bai faɗi daidai ba. Annabi ya ce ballighu anni walau aya. Tabligh nan ta kowace hanya aka yi shi kuma yayi, ko ba haka ba? To wannan kuma yana cewa an karbo daga Abu Hurairah, wani mutum yayi sallah tufafinsa yana kasa da idan sawu, sai manzo Allah sai je ka sake alwala, ya je sake alwala, ya sake zuwa, manzo Allah sai je ka sake alwala, aka yi haka har sau uku. Sai manzo Allah ke cewa duk wanda ya sallah tufafinsa na kasa da idan sawu baya da sallah. Wannan hadisin da'ifi ne, Abu Dawud ya rawaito shi, da'ifi ne. Wanda ya sallah wanda suna kasa da idan sawu, sallarsa ta yi, laifin da yake da shi kuma na ya sa wando kasa da idan sawu kuma shi wannan yana nan zaman kansa yake, bai da alaka da sallarsa. Haske kai gaba ɗaya wai bid'a ne ko sunna ne? Waɗansu suna cewa muhalliki da ru'usa kuma muqassirina. Wannan da Allah ce muhalliki da ru'usa kuma muqassirina, ana magana aikin haji ne ai. Mafarkin da aka nuna wa annabi cewa zai je aikin haji ko zai je umara, cewa za su je su yi dawafi, bayan sun gama akwai cikin su akwai wanda zai aske kansa gaba ɗaya, akwai wanda zai sai. Wannan auren aikin haji ko umara, wannan mutum sai ya aske kansa ko ya sai. Aske kai shi yafi, dan annabi ya ce Allah dukan masu askewa, Allah dukan masu askewa har su uku, sannan kuma sai ce da masu saisaye. Amma haka ana zaune zaman gida lami lafiya, ba aikin haji ka je ba, kuma ba wani cuta kake da ita a kanka ba, ka je a aske ma kanka gaba ɗaya, to wannan bid'a ne. Dan annabi ya nuna siffar khawarij. Allah rufa ma asiri, mai kyamara bai kalle ka ba, ba ruwan shi da kai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi siffar khawarij, yake cewa yana daga cikin siffar su wato aske gashin kansu. Kaga khawarij kuma yan bid'a ne, tunda manzon Allah yake cewa in ɗaya ya ga sallar su zai rena tashi, ko ya ga azumin su zai rena tashi, amma suna fita daga cikin addini.
Irin yadda kibiya ke fita daga cikin kwari da an harba ta. To ya ce daga cikin siffofinsu aske gashin kai, za su aske kansu kwakwal, haka suke yi. Kuma daga cikin siffofinsu idan mace tana haila ma tana sallah. Eh, tana sallah, tana haila tana azumi, tana haila tana sallah. Khawarij kenan. Manzo Allah ce da zai riske su sai ya yi musu kisan adawa. Haka manzo Allah ya faɗa. Ka kuma suna danganta kansu zuwa ga musulunci. Su ne ko mai kai sai sun kafirta ka, da ƙaramin laifi da babban ruwan su kai kafiri ne, kada ya yi sabo. A zauna kullum la ya sunan Allah ma amara. Wannan kuma ya sifar mala'iku ce. To dan haka ma ya ce yau Usman dan Fodiyo yake faɗa cikin littafin sa ya suna wa Ismatul Biɗa, yake cewa asharu fi ras zina wa tarkuhu sunna wa halquhu bid'atun wa halatun mazmuma. Yace gashi aka ado ne, aske barin sa ba tare da askewa ba sunna ne, aske shi kwalkwabo ko ya ce to biɗa ne da ko mummunan hali. Saboda haka in ba aikin haji ka je ba kar ka ce zaka aske kanka, in ba umara ka je ba kar ka ce zaka aske kanka. Ba addini ba ne ba aske kai.